Mun ga canjin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a yau a kamfanin NNPCL. Ke a matsayinki na ƙwararriya a wannan fanni, ya kike kallon tankaɗe da rairayin da shugaban Najeriya ya yi?
A ganina wannan ƙoƙarin gwamnati ne don su tabbatar da ingantaccen shugabanci da kuma gudanarwa a ɓangaren mai da iskar gas. Amma dole mu duba abubuwa daga ɓangarori daban-daban. Na ɗaya, sabbin naɗe-naɗen na iya kawo sababbin dabaru da kuma hangen nesa, musamman idan waɗanda aka naɗa suna da ƙwarewa da gaskiya a aikinsu. Sannan kuma na biyu, akwai buƙatar a ringa irin wannan naɗe-naɗen bisa cancanta kuma a buɗe ba tare da la'akari da siyasa ba.
Akwai masu tunanin cewa sabon shugaban da aka naɗa an kawo shi daga kamfanin Shell ne, sa'annan kuma kamfani ne na 'yan kasuwa, don haka canje-canjen da za a samu a zahiri ba zai taimaki talakan ƙasa ba. Ya kike kallon wannan?
Sabon GCO na NNPC wato Mr. Bayo yana da ƙwarewa da zurfin fahimta a ɓangaren mai da iskar gas, musamman ganin cewa ya yi aiki da manyan kamfanoni irin su Shell. Wannan na iya zama wata dama don kawo ingantacciyar dabaru daga ɓangaren masu zaman kansu. Amma hakan baya nufi ba za mu ci gaba da sanya ido ba, saboda mu ma muna fatan zai yi aiki da gaskiya sannan kuma ba tare da nuna son kai ba a ga ɓangaren da ya fito daga wurinsu ba.
To me za ki ce kan masu tunanin cewa an yi wannan canji ne a daidai lokacin da Najeriya ta aka samu kamfanin tatan man fetur na Dangote, wanda yunƙuri ne na durƙusar da wannan kamfani?
Ni ba haka nake ganin lamarin ba. A gaskiya kowane sabon shugabanci yana buƙatar haɗa kai da manyan 'yan wasa a ɓangaren mai ciki har da Dangote da sauran kamfanoni. Sabon GCO zai fi cin nasara idan ya tabbatar da haɗin gwiwa mai amfani da ɗorewa a tsakanin gwamnati da masu zaman kansu.
Me za ki ce ga masu tunanin cewa a yanayin da sauyin harkar man fetur ke ciki a Najeriya bai kamata a ce an cire tsoffin shugabannin ba kamar su Mele Kyari, wanda ya kawo canjin da a shekaru masu yawan gaske ba a ga irinsu ba, kamar a farfado da matatan man fetur na Warri da na Fatakwal, wanda canji ne da ake ganin ya gagari yiwuwa sai wannan karin?
A gaskiya Malam Mele ya yi gagarumar hidima ga NNPC tsawon shekaru 6 da suka wuce. A ƙarƙashinsa an samu sauye-sauyen da suka canza tsarin kamfanin da ma harkar mai gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin manyan nasarorinsa kamar yadda ka faɗa shine farfaɗowar da ya yi da matatun Warri da Port Harcourt, waɗanda haka ke da matuƙar tasiri ga bunƙasar tattalin arziki na ƙasa gaba ɗaya. Jagorancinsa ba za a taɓa manta da su ba, amma a kowane irin shugabanci sauyi yana da matuƙar mahimmanci domin sabbin ra'ayoyi da kuma ƙire-ƙire suna samuwa su samu damar fitowa saboda don a samu ci gaban kamfani da kuma ci gaban ƙasa.
To Injiniya Safiya, muna godiya da damar da kika ba wa sashen Hausa na Radio France International RFI.
Na gode ƙwarai da wannan bani dama da kuka yi.